Ka duk wanda ya imani da Allah da kai da ranar kiyama, ka ai sallah a rasu sai a Bani Quraiza. Sai dai shi wankan da bai karasa ba kenan saboda bin umarnin Allah. Haka fito iya nake gaya muku, akwai sahabin da ya nemi aure, yana murna ranar zai shiga ɗaki, ya je ya jefa ƙafarsa ɗaya ciki ta dama, sai ji Bilalu ya kwarara hela kamar yadda ake nan, ya kwarara hela za a yi kuwa jama'a an fasa haraji ba ka da ake yi na. To za a kwarara hela fito za a tafi yaƙi. Ubangiji mazala za ta duk wanda an imani da Allah da Alƙur'ani kai ya sallaci Allah sai a Bani Quraiza. Wallahi waɗansu da raunin da mikin a jiki, wasu ma suna jira sai na Aisha ɗin ta fito ta sa musu abin da take ƙona take zuba a miki, ruwan ya bai koɗe sannan ya motsi ya zama ba ciwon. To kafin nan sai aka ce gashi gashi, ai shikenan wani ya fasa, daga nan zai koma, wani zai ware rawaninsa ya tsaga biyu nan na ke karer ya ɗaure ya juya ya tafi. Haka suke mina na'am.
ما قطعتم من لينة.
Fa atahum Allah ya zo musu yawa ma qadatun abin da wato to shine a lokacin da suka je sai aka ce a saurara ko za a ji cewa an yi kiran sallah. To Yahudu na za a ji kiran sallah, shiru shiru. Shine suka taru, akwai shugaban su da wato Sa'ad ne sai ya zama na cewa a yi hukunci a saurara a ji, ba a ji kiran sallah ba. To amma suka zo suka yi tamfani a ƙofa, ai ce to manzo Allah zai muku hukunci. Suka ce a'a, wannan kashe mutane yake, su ba su yarda ba. To sai aka ambaci shugabansu wanda da shugabansu ne ya koma musulunci, shi su ba su gane musuluncin ya raba su da shi ba. Suka ce sun yarda, sun yarda, sun yarda. Ya ce wallahi abin da na gani ya Rasulullahi, Bani Quraiza ba ta da alheri gaba ɗaya in wanda ƴan yaransu da ƴan tsofaffinsu gaba ɗaya halaka ta shi ne ya fi amfani. Sai Umar ma ya faɗa haka, manzo Allah zama ce wallahi Umar ka faɗo hukunci daidai da yadda Allah ya ce a yi. Shi ne ya ce ma faɗa shi ne ko?
من لينة.
Abin da kuka yanke daga waɗannan dabinan nasu masu zaƙi masu daɗi, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ba da dama, ma'ana ya ce ku yi kaca-kaca da su da umarnin Allah ne. Kada ku ji komai, saboda suka so masara kafirai Yahudawa suka riƙa cewa to ai kaga irin musulunci tsofaffin da yanzu in kun ma rinjaye garin nan kun kashe mu ko ba fashi ba, shi ma ai itace ne ko cin haram ne, ai ba yankan mu ba ne. To sai jikin sahabbai ya zo i kamar zai sanyi, sai Ubangiji ya turo mala'ikar ya manzo Allah sallama ma kada da min latin abin da kasare na daga dabinai da sauran bishiyoyi, to bi iznillah, to da yardar Allah ne. Sai Allah ya ba ku izini ya azumta yanda aka yarda a sassare kansu, to kayan daɗin su ma ba a so. Allah ne in raya zai rayar da abun in ya ga dama, wato sai a kundume a sare gindin ita, sai tsiro ya ƴaƴan da ya fi irin wanda yake da mai daɗi irin wanda ya fi da daɗi. Na'am, me isa Allah ya musu haka?
أو تركتموها قائمة.
Ko ku bata a autar mu a ƙa'imatan, ko ku bata a tsaye, duk ɗaya ne. In kun sha'awa kun bata a tsaye babu laifi, amma kun sassare shi kenan.
على أصولها.
A bisa tushen tana nan tsaye, to shine wa inna Allah, da izinin Allah ne.
وليخزي الفاسقين.
Allah subhanahu wa ta'ala dan ya kunyatar da fasikai, su ne Yahudawa masu fita daga ɗa'ar Allah, ya kunyata su, ya nuna musu ba komai ba ne. Dan me? Dan a nuna musu a cikin yanke tan da kaskantar da su ba komai ba ne.
وما أفاء الله على رسوله منهم فما أوجفتم عليه من خيل ولا ركاب ولكن الله يسلط رسله على من يشاء والله على كل شيء قدير.
Wa ma afa Allah abun wa ma afa Allah abun da Allah ya bayar ala rasulihi a bisa ma'aikinsa minhum daga cikin su, ma'ana wanda ba ma mu kai hari ba a kansa, ba yaƙi aka fita aka yi ba da takobi, ganima ce aka samu. Ko sun ce ba za su yi kafircin ba Ai ba za su yi musuluncin ba, amma sun yarda da jizya. To a ɗora musu jizya, to na Ubangiji ce ya bar hukuncin wajen manzansa, sai abin da ya yi, sai hukuncin da ya a ciki. Na'am.
من خيل ولا ركاب.
Eh, daga abin da yake min khailin ko da dawakai da kayan dawakan da ababen hawa, duk gashi nan, sai abin da manzon Allah ya ga dama da su.
ولكن الله يسلط رسله.
Amma Ubangiji subhanahu wata'ala yana tura manzansa ne
على من يشاء.
A kusa in a wanda ya ga dama. Idan ya jira ya tura manzon Allah akan kafirai, to babu wanda za su iya ɗaukan wani nauyi wanda zai wahalar da su, ba zai yiwu ba. Allah zai taimaki muminan, kuma dama ya taimake su tun da ya ba su dama ishe ne.
والله على كل شيء قدير.
Ubangiji a musa komai mai ƙarfin iko ne.
ما أفاء الله على رسوله من أهل القرى فلله وللرسول ولذي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل كي لا يكون دولة بين الأغنياء منكم.
Na'am.
وما آتيكم الرسول فخذوه وما نهيكم عنه فانتهوا واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Ubangiji subhanahu wa ta'ala ce walakin Allah, bayan Allah san yana tona rusuluhu ma'aikinsa alaman ya sha ba wanda ya ga dama. Wallahu ala kulli shay'in qadir. Allah ga komai mai iko ne, hatta ya gabatar da abin da ya gabatar ga fiyayyen halitta. Kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya ce, na'am.
ما أفاء الله.
Abin da Allah ya bayar ala rasulihi a wasu ma'aikinsa min ahalil qura, daga ahalin alƙarya. Wato idan ba yaƙi aka je aka yaƙa ba, aka samu abin ko tsoron manzo Allah sallama ya firgita su kan isa sun bar garin ba komai, ya zama ganima ce da kayan dukiyarsu da matansu da komai nasu da dawakansu da komai ya zama ganima. To aka ɗebo sai abin da manzo Allah sallama ya kunta a ciki. Eh, amma wani rasuli na ma'aikinsa ne wani Wal qurba, da ma'abuta qarabatan kusanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wal yatama, da marayu a riƙa ba su.
ولذي القربى.
Eh, sai a riƙa bai marayu. Na'am.
والمساكين.
Wal masakin, da kuma miskinai, ma'ana maɗamfara ƙasa daɗin saboda talauci ma in mutum ya zauna bante ne, inda bantan ma wani tsumman riga ne za a yaga a yi bantan da shi, in ya tayi ya kaɗe ƙasa a ɗorewansa, shi ne maɗamfarin ƙasa, ma'ana zulhajatin ma'abucin buƙata na musulmi daga musulmi. Kama a halin da ake yanzu akwai mabukata fiye da yadda ake zato. To waɗannan manzala sallama Allah ya ce a ba su. Wa mana sabilin ɗan tafarki ma tafiya in kaɗa'a fi safarihi, idan guzurinsa ya yanke mana musulmi daga musulmai, shi ma sai a taimaka masa. Ko da miliyan ina da miliyoyi a gida, tafiya ta sa larura ta same ni, ma'ana shi ma zama bukaci, ana iya bashi. Na'am.
كي لا يكون دولة.
Kai dan kada daula ta kasance tana kewayawa a ina?
بين الأغنياء منكم.
Tsakanin mawadata kurin a cikin ku, su ne da mai romo, su ne da dakuma, su ne da danke-danke. Talaka can ina cikin ɗakin karansa bai san me ake ba. Mutara ifai ku suna cikin bene, suna cikin yakon disha, suna cikin fanka, suna cikin ruwan sanyi, duk dai wani alatu ina nan. Amma idan wanda za a taimaka wa miskinai da sauransu ya zo, su ne a gaba wajen kudindini. Allah ya shiryar da mu. To ranar kiyama za a yi kallo. Ai mu Allah ka samu aljanna ko kallon ma ba mu so.
آمين.
Na bayyana agani ya yi minkum daga cikin yau.
وما
Wa ma atakum. Na
وما آتاكم الرسول.
Abinda manzon Allah sallama ya zo muku da shi,
فخذوه.
To ku riƙe shi. Kur abinda manzon Allah sallama ya zo muku da shi, ku riƙe shi. Kamar yadda ya zo mana da istighfari da salatin annabi da saila da sallah da hailala, to mu riƙe shi mu zauna a kai.
Idan Allah ya yarda, Allah zai kuɓutar da mu, zai fidda mu daga kowane irin ƙangi. Na'am.
وما نهاكم عنه
Abin da kuma ya hane ku an ga barin sa fantahu, ku hannu. Sai Allah ya ce wattaqullaha, ku tsoraci Allah ba. Inna Allah shadidul iqab, Allah mai tsananin akuba da lil fuqara.
للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصادقون.
Na'am, to kuma akwai almuhajirai na ainihin musulmi muminai, al'ansar, akwai al'ansar, akwai almuhajirin, su ne mutanen Madina. Waɗannan da aka suka fita daga gidajensu, ma'ana ba su da komai, amma Madina kan Maka ta yi duhu, ba wani haske tun da ba manzo Allah sallama. Gaba saboda haka suke ganin zamansu a cikin da ba zai yiwu ba. Sai suka ƙaurace, gara su ƙaurace su tafi Madina gun manzo Allah sallama. To abin da ya faru, mutum ina nan ina da gida, ina da kuɗi, ina da kantuna kamar biyar ko 10, kowane gida da kayan alatun da aka shirya na sha'awa na zama, yana da matansa kamar uku ko huɗu ko biyu. To ya ba su a nan kurin ya tafi Madina. To mutanen Madina daɗi ya ishe su, ai kowaye ma. Manzo Allah sallama wanda Allah ya ce da duniya da lahira ya bashi tasa ce, aka ce gashi yau ya zama naku, ai kaga daɗi ya kamu. To sai al'ansar mutanen Madina sai su fito waje kuma su tsaitsaya suna jira su ga wanda ɗan uwa da suka taho daga Madina su tafi su. Idan suka zo aka zan almuhajir ya zo, sai a riƙe shi, sai a je gaban manzo Allah sallama, ai ga ɗan uwa zo, ga yi ga na yi mu baya a gaisuwa, ina suwa ne, ina suwa ne, ce suna hanya. Abin da zai ce kenan. Wannan al'ansar mutumin Madina sai ya ce, ya Rasulullahi, a bani ki umman masauki da garan baki. Sai a ce amma an baka. Idan ya taho inda zai fara kai shi, ka san ka zo ka a gari gurin zama hake nema. A wayannan gidajen sai ya sa mai ɗakin ta kau, ya shiga duk ya dudduba ya gani, ya kaga gidan nan, ya ce yana da kyau, zai daɗin zama, ya ce ya dube sosai in ya gani. Idan da wani gidan sai ya kai can ma ya ce duba a gani, zai daɗin zama, ya ce in gida uku ne ko huɗu ko biyar duk sai ya kai. Idan ya dawo sai ya ce wani gidan kake so? Idan ka ce kana son gu kaza kaza, ya ce ka kuma gu kaza ya fi manyan ɗakuna kuma ya fi daɗin zama. Ka ji al'ansar mutumin Madina. Eh, isa wata haji aka yi rigima da mu, ya sauke mu, balaraban nan ya mutunta mu. Kafin mu dawo daga harami da asuba, zan dawo nan ɗin ba mu zo harami daga asuba, ya tadan mana kowanne gaban gadonsa da shayi da shinkafa da tsagen kaza da magogi da magi da ruwa, haka zai ajiye mana. Idan muka dawo da dare haka za mu gani. Wai shi kenan yan wasu gari kuma ya ajiye mana bargo a kan gadonmu irin saboda ana sanyi lokacin, ima ɗiban bargunan nan kuma kowanne an rataya masa sallaya da Ƙur'ani, in ka zauna kai ta karatunka. Da aka zo tayi, ba zan ce gagarin wasu mutane, sai kuma aka je aka sayo mecece menene Ghana must go, ƙatuwar jaka. Sai aka zo aka ana ninke bargo ana sawa. Dama na ja wasu mana maganganu a wajen wa'azi suna malaman gwamnati ne. Sai aka zo za a sa a ciki, aka sassa, ana sassa, ana sassa, sai na ce ana kira a waje. Muna tasowa ce a dama nasiha ce zan yi. Na ce wanda izo don Allah aikin haji yake neman lada ya zama sanadin shigarsa aljanna, da shi da uwarsa da ubansa da matansa da 'ya'yansa. Wallahi tallahi in mutum ya yi sata a nan garin ya gamu da bala'i da azaba, ƙarshe ma ku janyo jirgin sama ya ƙone da mu. Na yi nasiha, na yi fata fata fata, Ai wani ko gaishe da kuma ba, ko gaisa ba kuma ba. Sai a zo a zaro, sai a je fara kan da ce wa je ne. Don wannan rahin mutunci ne, me amfanin wannan? Yadda akaramu a ya mutum shi ya yi hakan ya girmama mu. To shi wannan bawan Allah da ya ba da wannan gida, sai ya koma, kaga ka samu gida kuma hebe sai mata abokiyar zama. Sai taro matan ya zo ce wancan, ya ce wuce, kalle ta sosai ka tafiyarta. Wancan ya wuce, kalle ta sosai. Sai ya gama ganin su, ko uku ne ko biyu ne ko huɗu. Kuma idan a ciki wace kake so? Wancan ɗin nan da ka ambata. Ya ce to wancan zo, na sake ki, ki je in kin ƙidda ga mijin ki, ki za aure, ku zauna da ni. Ke ta durƙusa ta yi godiya, ta yi godiya ta idan ƴan Najeriya ce. Ta auri baƙo mara komai, godiya za ta yi, ta durƙusa ta yi godiya, shikenan ba zai ƙara ganin ta ba, sai an gama ita kuma sai a ɗaura aure. To haka al'ansar suke, mutanen Madina, ga gida ga mace sai kanti. Yana da kantuna biyu ko uku, a je nan a buɗe a duba, ya ka gani ya yi, je nan, je nan, in kaza wanne ka zaɓa? Wancan ya ce a'a, da wancan ka zaɓa, dan akwai dirhami ina jin zai kai 100,000 ban yi zakka ba. In ka ga sai kai masa zakka, ya fi ka zaɓi wancan. Wani rabin ya. Mutanen Madina kenan, mutanen Madina kenan. To idan aka zo bayan nan aka gama wannan, sai gona. Ka zama ba a je a duba gona mai inibi, mai dabino, mai saurin nuna, mai ƴaƴa biyu ma a rani. Wacce kake so ka zaɓa? Idan wancan ta fi saurin nuna kuma ƴaƴanta suna da zaƙi, shi zai zaɓa ma. Ka zaɓa ka yi godiya, ga gida an baka, ga aure, ga kanti wurin ciniki, ga gona gun noma, sai me? Aljannar duniya ta samu, shikenan. To mutanen Madina haka suka riƙa yi wannan lokacin. Me akan me suke? Akan ƙaunar manzo Allah sallama. Ga shi kai bagas, amma wasu gofaye suna zuga ka, suna raba ka da shi. Allah ya kiyaye, Allah ya ƙara mana ƙaunarsa. Saboda haka dole a dage. Kuma a nan mun ga aikin sahabi, ma'ana da Allah ya kaddara ana aiki, saboda kusan da su ma suna jagaliya ne kamar yadda muke a Najeriya, ma'ana ba wayewar kai, duk fulolin nan haka suke fama da su. To shekara da muka je muka tarar duk ana mai da su ƙasa. Wani mai da su ake a ƙasa kaɗan haka da shabaki da gidan Ayyubul Ansar ne, sai zamana cewa wani kuskure ya faru, sai aka taɓa wani mutum da diga yana kwance, amma can ikon Allah sai ga hannunsa a gurin. To shi ne nan da nan yadda ka san ƙuda haka soji suka kewaye gurin. Waɗanda dai suka kewaye, Allah ya sa suna ciki, ba a kore su ba, amma ba mai sake shigowa. To shi ne da aka tona, aka tona, har ƴan hularsa aka ɗauko, ba abin da ya same ta da ɗan takalminsa. Ya yi wa gurin haka, shi kenan. Akwai wani, na manta sunansa, wani limami babba, baƙar fata ne. To shi ne sai aka zo aka gyara guri, aka canja inda za a sa shi. To sai aka nemi a miƙe hannun ya bi jikinsa kamar yadda ake wa gawa. Idan aka ɗago aka yi mar haka, wallahi kowa ina gani sai hannun ya taso ya koma gun. Da ya ce tarakahu ala hali, ku bashi a yanda yake. Hakan aka bashi. To irin wannan ka ce Allah bai yarda da su ba? Ya mutu bai san ma ake ba, amma ran yana nan a raye. Kuma ina ba wa jikin remote ne kurin iska, ran yana can ƙwaroron tsuntsun cikin aljanna. Allah ya shirya da mu. Allah ya ƙara mana sauran salama. Na'am.
أخرجوا من ديارهم وأموالهم.
Fitar da su daga gida. To ai shi muka gama ne mai goma.
يبتغون فضلا من الله.
Yabtaguna, suna neman falala, min Allah, daga Allah, wa rasul, da ma'aikinsa.
ورضوانا.
Wani ruwanan da kuma yarda, ma'ana neman yardar Allah.
Dan manzo Allah sallama idan aka sa 'yan aljanna aljanna, ya ce wan ta ishe ku, ta ishe mu, ta ishe ku, ta ishe mu, ko in ba ku abin da ya fi ta? Ce wanne ne ya Rasulullah? Akwai, ya Ubangiji, akwai abin da ya fi wannan? Yarda ta. Idan Allah ya ce ya yarda da kai, wallahi wuta ba za ta yi zafi a jikinka ba. A dan nan za a ce da mutum ya ce bai ga wani ba, muna makaranta da shi, muna kaza da shi, mai kaza mai kaza ne. To Allah ya kaddara masa ni'ima, sai a ce ije wutar ya fito da shi. Yana shiga wutar sai ta zama ta fi kankara sanyi. Yan wutar su riƙa wannan mala'ika ne, ba mutum ba ne. Ina zuwa wani sai ya amsa, sai ya kamo hannunsa shi kenan. Sai fara'a, sai murmushi, sai dariya. Kamar ɗaure ka shekara 10 kayi ɗaya, sai a ciko ciko kuma sai a fito da kai. Ya garin da aka yi wane ya zo zaman ka a nan ya ƙare, yaya baki? Ai sai dariya. To Allah kai mana rahama. Allah ka sada mu rahama ka ila ne wal muhajirin alladhina ukhrijuu min diyarihim
وينصرون الله ورسوله.
Suna taimakon Allah da ma'aikinsa. Wani ruwa nan da yarda, wa yansuruna Allah, suna taimakon Allah, ma'ana taimakon addininsa, wa rasulahu, da ma'aikinsa. Ulaika hum sadiquna, su ne magazganta a cikin imani, fi imani wa imaninsu.
Alhamdulillah.
Ba a aiki. Malam, ga tafiya ta
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya raya gida. Allah ya raya gida.
Wallazina tabawwa'u ad-dar. Ko? Allah ya mana muwafaqa.
Amin.
Allah ya ƙara mana san manzo Allah sallama da ƙaunarsa. Da abin da ya zama mu samu kuskure game da biyayya gare shi, Allah kautar da mu. Bayan Allah da Allah yake wa gafara a wannan wata, Allah ka sa da mu a cikin mahaifanmu da suka mutu, Allah ya ji kansu. Albarkar manzon Allah da Qur'ani. Kowa da bukatun sa na alheri, Allah ya biya. Abin da muke tsoro na sharri, Allah ya ije mana shi. Allah ya taimaki musulmi da musulunci dan albarkar manzon Allah da Qur'ani. Kowa hanyoyin sana'arsa Allah ya sa albarka. ‘Ya'yanmu da iyayenmu da iyayen iyayenmu, Allah ka sada mu da rahamarka, kuma gafarta mana baki ɗaya zunubanmu da kurakuranmu dan albarkar manzon Allah da Qur'ani. Abin da ya cuci musulmi, Allah ya ije ki. Allah ya taimaki musulmi da musulunci. Duk kulle-kullen da ya hana sakewa a wannan ƙasa tamu, Allah ka warware mana shi. Allah ka yaye mana kowane irin bala'i ne. Allah ka san mu bayinka ne, mun yarda kai ne Ubangiji, muna ƙaunar manzo Allah sallama. Albarkarsa, duk abin da zai cutar da mu da halin da ake ciki na takura, sauƙi na gunka, Allah kawo mana shi. Idan Allah ya ga dama yanzu ne sai ka ga Allah kawo yayewarsa, ba wuya a gurin Allah. Sanadin duk da zai zama za mu talaka zai samu sauƙi a wannan kuncin rayuwa, a wannan tsada. Ɗan kunun da za ka yi tsamiya za ta fi wajen dubu da wani abu. Wani irin lamari ba a ba ta ruwa ba, ba abin da aka yi mata, makata ma wani bai hau kan wanda ita ya zo ko, amma zo dala ta tashi. Allah kuwa, Allah ya kiyaye mu. Allah ya ji kan Dunkum Sani Abacha, Allah ya ma gafara. Da ya zo ya tukunkune dala nan, danne ta, riƙe ta har ya tafi haka take. Ka gani? Duk ba a shiga wannan ba. To Allah ya kare mu. Allah ya kawo sauƙi. Kuma Allah, Allah, Allah ka taimaki Falastinu, Allah ka cece su. Allah kubutar da su. Kuma Allah ka ƙara kiyaye mu. Yadda duk za ta kasance, Allah ya ba musulmi rinjaye da galaba. Alfarman manzon Allah da Qur'ani. Yawa nan salati 12. Sallallahu ala Muhammad.
Shugabanninmu na musulunci, Allah ka yi musu jagora, da mu da su Allah ka kiyaye mu, Allah ka gyara al'amuranmu, albarka annal Qur'ani. Mu karanta hasbunallahu wa ni'mal wakil 12. Wa ni'mal wakil, hasbunallah. Ni'mal maula wa ni'mal nasir 12. Wa ni'mal nasir. Wa ni'mal nasir. Alam tara kaifa da li ilafi. Allah ya sare mana. Istighfari 11. Allah ya mana sura da'ima. Matasanmu Allah ka bar wa manzon Allah su, Allah ka shirye mana irin addini. Kowa Allah ya hore ma yadda zai, Allah ya raba mu da kanaka duniya da kiyama. Masifa duniya da lahira Allah ya kiyaye mu. Talaucin duniya da lahira Allah ya kiyaye mu. Albarka manzon Allah da Qur'ani. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. بسر الفاتحة. آمين.